Ya saka muku da alkhairi. Abin da zan yi magana a kansa shine abin da ya shafi ɗariƙar Tijjaniya. Menene usul da suka ginu a kansa na wanda in an rushe shi ɗariƙar ta rushe? Shine ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine rena Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An kashe mana manya-manyan maluma magabata ba don komai ba sai don sun ce a daina bin kowa sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An kashe mana alarmomi, an kashe mana maluma masu dawa, amma menene laifinsu? Laifinsu guda ɗaya ne, sun ce abi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ɗan bid'a yana ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai kai abi shi ba. Don haka sai an masa raɓe-raɓe, sai an masa jingine-jingine, amma shi kaɗai suna ganin bai isa ya zamto abun koyi a gare su, shi kaɗai bai isa a bi shi ba. To don haka dole ne sai an bi wane, dole ne sai an bi shehu wane. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, suna ganin abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi na shari'a bai isa ba. Bayan bai isa ba, bai da falala, bai da kowace irin kima. To saboda bakar adawarsu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ƙiyayyarsu da suka kasa aje ta a iya zukatansu suka bayyana ta, sai suka fito ta hanyoyi daban-daban. Na farko, suka ƙirƙiro ababen da idan yau za ka ɗauki ƙur'ani ka karanta, saboda ƙur'ani yana da daraja, saboda ƙur'ani maganar Allah ce, saboda ƙur'ani khairu khalqillahi ya zo da shi, kana ganinsa da wannan ƙimar, to yanzu bari a rusa shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam din, a rusa saƙon da ya zo da shi, sai a zo maka da ɗan wani abun da bai wuce layi guda nawa ba, guda biyu, wanda aka karɓo a mafarki, a ce maka ya fi menene, ya fi ƙur'ani, yana daidai da ƙur'ani sau 6,000. Tsakaninka da Allah, ga abin da za ka karanta a cikin minti ɗaya ka samu daidai da wanda ya sauke ƙur'ani daga Bakara zuwa Nasi sau ɗaya, sau biyu, sau 10, sau 6,000. Kai gida humin ina ne zaka tsaya kana ɓata lokacin ka wajen karanta Ƙur'ani? Wannan tambaya ce. To wannan an kawo wannan fikirar ce saboda a ɗauke mutane daga ƙur'anin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar, a maida su izuwa ga tatsuniya, izuwa ga girmama waɗansu waɗanda la yuthminu wa la yughni min ju'in, girmama waɗansu mutanen da a tarihinsu zindiƙai ne, da yawancinsu mazinata ne, tarihinsu ya tabbatar da yawancinsu sun yi mummunan mutuwa saboda zindiƙancin da suka rayu a kai. Darasin da na yi a masallacin nan na ƙarshe, na ƙalubalanci duniya, na kawo kasassaɓa da ainihin zindiƙanci da Ibrahim Inyas ya yi, Alhaji Ibrahim Inyas, kasu ce ba a girmama shi ba, da kuma sakin harshe a janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ya yi. Na ce muku wannan wanda ya haka zai ƙare lafiya? Muka tabbatar ba zai ƙare lafiya ba. Sai muka samu da ya zo mutuwansu ba daga littafinmu ba, daga littafin ƙutubi, daga littafin imami, daga littafin jagora daga cikin jagororin ɗariƙan ya rubuta da hannunsa cewa Shehu Ibrahim Inyas da ya zo mutuwa, ya rabbi kamsa da ƙa'iq ita ce kalma da ya mutu da ita. Wannan sai ya yi daidai da irin yadda Allah maɗaukakin sarki ya siffanta mana mutuwan munafukai, kafirai, maƙiya Allah a cikin Suratul Mu'min.
حتى إذا حضر أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Allah maɗaukakin sarki ya bamu siffar yadda mutuwa za ta riski waɗanda suka shuka ɓanna da taɓargaza, suka yi faɗa da manzannin Allah, yadda mutuwarsu za ta kasance. Hatta idza jaa ahadakumul maut qala rabbir ji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu. Dan girman Allah, dan uwa, ka cire son zuciya, ka cire ainihin ƙiyayya da wanda kake sauraron maganan nan daga gare shi, ka kwatanta wanda da ya zo mutuwa yake cewa ya Allah minti 5, kuma ba a jinkirta masa minti 5 ɗin ba ya mutu, da kuma wannan siffar mutuwa da Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ita a cikin Suratul Mu'min. Menene bambanci? In yasu ya zo mutuwa yana me? Ya Allah minti 5. Kuma daman siffar da Allah maɗaukakin sarki.